Alheri Grace Abdu ce tare da Zara Fage da sauran abokan aiki ke farin cikin kasancewa tare da ku. Kafin ku ji abin da muke da shi, ga Zara da kanin labarai.
Shugaban hukumar leƙen asiri na Amurka ya isa ƙasar Qatar domin yin wata sabuwar tattaunawa akan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza. Kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin sauraron karar da kamfanin da ke da manhajar TikTok ya shigar na hana dokar tirsasa shi siyar da manhajar. Wani rahoto da cibiyar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya ta fitar ya nuna cewa sama da mutane miliyan 2 ne aka yi garkuwa da su a cikin shekara guda.
Kanin labaran kenan. Jiya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi mafi girma ga Majalisar Tarayyar ƙasar da masu kula da lamura ke cewa a gani a ƙasa.
Talakan Najeriya ba lokacin da ya tsinci kanshi a cikin kunci da azaba kamar wannan lokaci. Idan aka gama wannan gangar, ba zai ƙara jin wani abu da ya shafi kasafin kuɗi ba sai wata shekara.
To, akwai bambanci ne tsakanin kasafin kuɗin da shugabannin gwamnatocin ƙasashe kamar Najeriya ke gabatarwa da na ƙasashen da suka ci gaba?
Babban bambancin shine in ana so ya kawo ci gaba a ƙasa, ba wai kurun kasafin kuɗin ba ne. Dole ne a yi tunanin menene ya kamata a yi a cikin ƙasa domin ya taimaka.
Sai kuma shirin Domin Iyali da ke bibiyar waɗansu daga cikin shirye-shiryen da muka gabatar a wannan shekara da ke karewa, amma kafin mu kai ga waɗannan duka, ga Zara da halin da duniya ta waye gari.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shugaban hukumar leƙen asiri ta CIA William Burns ya isa ƙasar Qatar a jiya Laraba domin yin wata sabuwar tattaunawa akan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza, tare da buƙatar kuma kuɓutar da Isra'ilawa kusan 100 da mayaƙan Hamas ɗin suka yi garkuwa da su. Burns zai gana da jami'an Qatar kamar yadda wasu kafofin yada labarai suka rawaito. Sannan akwai yiwuwar za a iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a ƙarshen makon nan. Danny Danon, jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya shaida manema labarai cewa a yayin da muke ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar sakin mutanen da Hamas ta garkuwa da su, muna fatan za a iya cimma matsaya kan yarjejeniyar. Kafofin yada labarai sun bayar da rahoton cewa za a iya kulla yarjejeniya a matakin farko na tsawon kwanaki 45 zuwa 60 tare da sakin mutane kimanin 30 da aka yi garkuwa da su da kuma musayar fursunonin Falasɗinu. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya gana da shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte da shugabannin ƙasashen Turai a Brussels a daidai lokacin da Ukraine ke ƙoƙarin ƙarfafa matakan kariya daga sojojin Rasha. Gabanin tattaunawar, Rasha ta sake kai wani hari ta sama a cikin dare a Ukraine, inda gwamnan yankin Cherkasy ya faɗa ta kafar Telegram cewa sojojin saman Ukraine sun kakkaɓo jiragen Rasha marasa matuƙa guda 13. Ya ce babu wata barna da makaman suka yi a yankin, yayin da gwamnan Khmelnytskyi shi ma ya ce sojojin Ukraine ɗin sun kakkaɓo jirage marasa matuƙa biyu a yankin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa ta lalata jiragen Ukraine guda biyu a yankin Belgorod tare da wani mara matuƙi a Bryansk da kuma wani a yankin Kursk. A jiya ne Kotun Kolin Amurka ta yanke hukuncin sauraron karar da kamfanin ByteDance da ke da manhajar TikTok ya shigar na hana dokar tursasa shi sayar da manhajar kafin ranar 19 ga watan Janairu. Alƙalan ba su ɗauki matakin gaggawa akan buƙatar ta TikTok ba. Kamfanin dai ya ɗaukaka ƙara ne akan hukuncin da wata ƙaramar kotu ta yanke. Kimanin Amurkawa miliyan 170 ne suke amfani da manhajar TikTok. Majalisar Dokokin Amurka ta zartar da matakin ne a watan Afrilun da ya gabata bayan da shugaba Joe Biden ya sanya hannu a kan dokar. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce TikTok tana barazana ga tsaron Amurka saboda manhajar na samun damar yin amfani da bayanan miliyoyin Amurkawa, inda TikTok ta ce ba ta da wata barazana ga tsaron Amurkan. TikTok sun nemi kotun da ta dakatar da dokar, inda suka ce ya saɓawa kariyar 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Amurka. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kada yi nisa, nan gaba kaɗan Zara za ta sake shigowa da ƙarin labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu da batun kasafin kuɗi da shugaba Tinubu ya gabatar ga majalisar tarayya jiya na naira tiriliyan 47.9 da ya yi wa lakabi da kasafin farfadowa. A hirarsa da wakilinmu na birnin Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, Dr. Gazali, masanin tattalin arziki, ya bayyana cewa akwai abubuwa da dama da za su sa kasafin kuɗi ya iya yin tasiri tsakanin al'umma.
A cikinsa har da biyan bashi da za a yi na naira tiriliyan 15.8. To kaga idan ka lura, shi wannan kasafin kuɗin na 2025 akwai gibi, saboda gwamnati a kasafin kuɗin ta tsara za a sami gibi na biliyan 13. Kuma ka san shi a kowane kasafin kuɗi masana tattalin arziki suna yin harsashen wasu abubuwa na tattalin arziki da za su faru. Misali, ana sa ran shi wannan kasafin kuɗin idan an yi shi, hauhawar farashin kaya za ta faɗo zuwa kashi 15%. Kasan yanzu hauhawar farashin kaya kashi 34.6, to ana sa ran shekara mai kamawa zai ragu zuwa kashi 15%. Sannan kuma ana sa ran shi ma dala canjinta za ta faɗo daga naira 1,700 za ta iya faɗowa zuwa 1,500, harshashen kenan. Ana harshashen kuma za a fitar da mai ganga miliyan 2.6 kullum a wannan shi kasafin kuɗin. Sannan kuma akwai wasu wurare da gwamnati take sa ran ta ba da ƙarfi domin a samu sauƙi, a samu ci gaban tattalin arziki, musamman maganar tsaron nan. Maganar tsaron nan ta hana noma, ta hana mutanen ƙauye jin daɗi, ta hana kasuwannin ƙauye su ci gaba. Wannan shi ya jawo wa tattalin arzikin nan na ƙasu sosai. Kuma ai kaga shi kasafin kuɗi, ita majalisa aikinta ne ta tabbatar cewa an yi aiki da ƙudure-ƙudure na tattalin arziki wajen bibiyar su da tabbatarwa cewa masana'antun gwamnati da hukumomin gwamnati sun aiwatar da shi wannan kasafin kuɗin.
Sai dai a cewar masu rajin shugabanci na gari a Najeriya, babban kalubalen kasafin kuɗi a ƙasar shine galibin 'yan ƙasar ba sa gani a ƙasa sosai. Kwamar Kabiru Sa'idu Dakata, daraktan ƙungiyar Kaja masu bibiyar yadda gwamnati ke kashe kuɗaɗen jama'a, ya fayyace dalilan hakan.
Talakan Najeriya ba lokacin da ya tsinci kanshi a cikin kunci da azaba kamar wannan lokaci. Domin a lokaci irin wannan zai ji ku 'yan jaridu kuna ta faɗa an gabatar da kasafin kuɗi, an ware kaza, an ware kaza, an ware kaza. So wani lokacin idan aka gama wannan gangar, aka je ta majalisa, a ce a an cusa kaza, an yi kaza, an ƙara kaza, 'yan majalisa sun ce su ma a sa kaza. Aka gama wannan hayaniyar. So ba zai ƙara jin wani abu da ya shafi kasafin kuɗi ba sai wata shekara. Baya ganin abin a ƙwaryar cin abincin shi. Wannan kuma shi yasa al'ummar ƙasa suka cire fata a kan duk wani harka da ta shafa kasafin kuɗi.
Me kuka fahimta cewa ya sanya ana tsintar kai irin wannan yanayi na kamar an maida zancen kasafin kuɗi ya zama kamar bikin shekara-shekara?
Abubuwa ne da yawa. Ɗaya daga ciki shine so da yawa hasashen da ake na inda za a samu kuɗaɗen hasashe ne wanda an san kawai fata ne, amma ba za a iya nasara ba. Misali, za a ce za a haƙo gangan mai kimanin miliyan 2 da ɗoriya. Shekara da shekaru ana wannan fatan, amma an san ba a yi. Abu na biyu shine ko da ɗan abin da aka samu ɗin, sakin kuɗin domin gudanar da manyan ayyukan domin su taimaka wa al'umma, wannan shi ma ba a yin shi yadda ya kamata. Sannan abu na uku, akwai abu da ya shafi cin hanci da rashawa. Sannan akwai matsala ta shakulatin ɓangaro da al'umma suke yi. Kasafin kuɗi, idan ka ɗauke kundin tsarin mulkin ƙasa, constitution kenan, babu wani kundi da yake da muhimmanci kamar kasafin kuɗi. Amma al'umma sai a shakulatin ɓangaro, ba a damu da abubuwan da suke ciki ba, ba a damu da wa 'yan majalisu ƙaimi na tarayya domin su tabbatar da cewa sun yi aikinsu na saka ido, na oversight function, su tabbatar ayyukan da aka ce za a yi ana yin su kuma ana yi masu nagarta. So wannan halin ko kula da ake nunawa shi ma yana ba da gudunmawa ake ganin cewa kasafin kuɗin baya yin nasara.
Musamman abin da ya shafi manyan ayyuka, shekara da shekaru al'umma ba sa gani a ƙasa.
Bayan karɓar daftarin kasafin daga shugaba Tinubu, shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya ce kasafin shekara ta 2024 da ke karewa zai ci gaba da aiki har watan Yuni na baɗi, wadda hakan ke alamta cewa kasafin 2025 da aka gabatar ɗin zai fara aiki ne nan da watanni 7 masu zuwa. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida na Kwari, ga Zara da ci gaban labaran duniya.
Wani rahoto da cibiyar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a Najeriya ya nuna cewa sama da mutane miliyan 2 ne aka yi garkuwa da su daga watan Mayun shekarar 2023 zuwa watan Afrilun shekarar 2024. Rahoton ya ce 'yan Najeriya sun biya kuɗin fansa har dala biliyan 1.42 ga masu garkuwa da mutane a cikin shekara guda. Rahoton ya kuma bayyana cewa fiye da mutane 600,000 ne aka kashe yayin da aka yi garkuwa da mutane sama da miliyan 2 a faɗin ƙasar. 'Yan ta'adda masu ɗauke da makamai da aka fi sani da 'yan bindiga suna haddasa tashe-tashen hankula a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiyar Najeriya. Rahoton ya ce kaso 91 na garkuwa da mutanen na neman kuɗin fansa ne, yayin da kashi 2.4 suka danganci manufofin siyasa da ta'addanci da sauran miyagun laifuka. A watan Disambar shekarar 2026, Sudan ta Kudu za ta gudanar da babban zaɓen ƙasar da aka daɗe ana jira. An da ya shirya yin zaɓen a wannan wata, amma aka ɗage shi saboda wasu dalilai da suka hada da buƙatar ƙarin lokaci don kammala ƙidayar jama'a da tsarin mulki da yin rijistar jam'iyyun siyasa. Ɗage zaɓen ya ƙara wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya ta haɗin kan ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba Salva Kiir. Abednego Akok, shugaban hukumar zaɓen Sudan ta Kudu, a wata hira ta musamman da Muryar Amurka ya ce dole ne ƙasar ta kasance a shirye domin kada ƙuri'a. A makon da ya gabata, Nicholas Haysom, shugaban tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu, ya gargaɗin cewa rashin gudanar da zaɓe na iya sake haifar da tashe-tashen hankula da kuma kawo cikas ga hanyar samun kwanciyar hankali a Sudan ta Kudu. Sudan ta Kudu ta sami 'yancin kai ne daga Sudan a shekarar 2011.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Zara Aminu Fage ta karanto. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa nan ba da dadewa ba al'ummar ƙasar za su gani a ƙasa a ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da inganta rayuwar al'umma. Shugaba Tinubu ya ba da wannan tabbacin ne a zauren majalisa yayin da ya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025 na naira tiriliyan 47.9, kasafin kuɗin da ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya a ciki da wajen ƙasar. To ta haka na tambayi Professor Samuel Zalanga na Jami'ar Bethel a nan Amurka abin da ya bambanta kasafin kuɗin da ake gabatarwa ƙasashe kamar Najeriya da wanda sauran ƙasashe da suka ci gaba suke gabatarwa, sai ya bayyana cewa.
Babban bambancin shine in kaman a nan za a yi zancen kasafin kuɗi, in ana so ya kawo ci gaba a ƙasa, ba wai kurun kasafin kuɗin ba ne. Dole ne a yi tunanin menene ya kamata a yi a cikin ƙasa domin ya taimaka ma yadda za a yi amfani da kuɗin, domin wata rana ko kana da kuɗi, idan baka yi amfani da shi yadda ya kamata ba, ba zai kawo canjin da zai kawo ci gaba a ƙasa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, a nan idan kamar akwai mutane da aka zaɓe su suna wakiltan wasu a majalisa, to sau da yawa za ka samu cewa mutanen da suke wakilta suna da sanin abubuwan da yake gudana, suna da cikakken ilimi da sani game da yadda tattalin arziki yake da kuma yadda ake gudanar da harkokin gwamnati. To saboda haka idan shi wanda yake wakilta ya tafi can majalisa, ba zai iya yin komi kurun kamar bisa ga ra'ayinsa ne shine kurun yake da iko ba, domin akwai mutane wanda wata rana sun fi shi ilimi ma, ko sun fi ta ilimi ma, ko sun fi su sanin abin da ma yake akwai. To wannan yakan taimaka masu 'yan majalisan su abin da ya kamata. In ba haka ba, zuwa wani lokaci can wayanda suke wakilta za su ce musu ba mu yadda da kai ba, ko ba mu yadda da ke ba, ko kuma ba mu yadda da abubuwan da kuke yi ba. So wannan yakan taimaka sosai. To amma an duba a Najeriya, za ka samu cewa Mafi yawan mutane mu, ba wai ina faɗan wannan don in raina mutane wayo ba ne, kuma akwai mutanen mu da yawa wanda ba su da cikakken bayani game da yadda harkokin gwamnati suke tafiya. Wasu su kuma ba wai ba su da ilimin ba ne ko kuma ba su da sanin ba, amma saboda yadda kaman ba su da cikakken yarda da 'yan siyasa din, domin suna ga kaman koma me suka ce za su yi, bisa ga yadda abubuwa suke faruwa a Najeriya, su masu wakilta kurun in sun je can suna damuwa da harkokinsu ne, amma ba suna damuwa da harkokin jama'a ba. To wannan yana ɗaya daga cikin.
To akwai wani abin da kake ganin su talakawan da kake maganan nan za su iya yi da irin wannan kasafin kuɗin zai iya yin tasiri a rayuwarsu?
Za su iya yi, kuma mutum ya dubi irin wannan tambayan, idan mutum zai ansa shi, ni sau da yawa nakan ce mutane idan akwai wani abu kamar haka da muke so mu sani, sai mu tambaya mu fahimci abin da yake faruwa a Najeriya, misali kamar yadda kika bayana, amma sai mu ce akwai wani wuri a duniya inda mutane suka fuskanci damuwa kamar wannan? In mun samu, sai mu ce to ya suka yi, a kuma yaya wannan abin ya kawo taimako. Mutum ya zauna ya duba, akwai ƙasashe da yawa wanda in an tashi ma za a yi tattalin arziki, za a yi wani taro kamar a gari gari ko wani abin na wanda jama'a za su ba da ra'ayinsu, ba wai kurun 'yan majalisa ne da wasu ma'aikatan gwamnati a sama can za su je su zauna su ce to ga abin da za a yi ba. Wannan abin shine babban abin da ya kamata a yi.
A cikin wannan kasafin kuɗin, ilimi na ɗaya daga cikin ɓangarorin da ya sami kaso mafi tsoka. Menene kake gani ya kamata a ba fifiko a wannan fannin ilimin da ake ta samun koma baya a cikin shekarun nan, kasancewar ka kwararre a fannin ilimi?
Wannan babban tambaya ne, kuma tambayan tana da mahimmanci, domin ni da nake magana dan talaka ne, kuma inda ba don taimakon gwamnati a lokacin da nake yaro ba, iyaye na da ba za su iya biya mun kuɗi in je jami'a ba, amma gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Bauchi suka taimaka mun na tafi makaranta. Shi yasa har yau ina tunanin cewa ba zan iya gama rayuwa na ban koma in je yin wani abu wanda zan ba da wanda kamar zan taimaka mutane saboda kuɗin da aka kashe a kaina ba. To abin da nake nufi a nan shine za mu dubi razayin rayuwar ɗan adam ne a tarihi gaba ɗaya, mu ce menene aka iya yi game da zancen ilimi ko da akwai kuɗi.
Ƙwararre.